Alhazan jihar Kebbi da ke gudanar da aikin hajjin shekarar 2026 sun ci gaba da dawowa gida cikin nasara bayan kammala ibadunsu a ƙasa mai tsarki. Rahotanni sun tabbatar da cewa jirgi na tara da ke ɗauke da alhazan jihar ya tashi daga filin jirgin sama na Sarki Abdulaziz da ke birnin Jidda a ƙasar Saudiyya domin komawa Najeriya. Jirgin ya tashi ne da misalin ƙarfe 1:20 na rana agogon ƙasar Saudiyya, wanda ya yi daidai da ƙarfe 11:20 na safe agogon Najeriya. Ana sa ran jirgin zai sauka a filin jirgin sama na Sir Ahmadu Bello International Airport da ke birnin Kebbi, inda iyalai da hukumomi da abin ya shafa ke dakon isowar mahajjata cikin ƙoshin lafiya. Dawowar alhazan na zuwa ne a daidai lokacin da hukumar jin daɗin alhazai ta jihar Kebbi ke ci gaba da sa ido kan jigilar mahajjata domin tabbatar da cewa sun dawo gida cikin tsari da kwanciyar hankali bayan kammala muhimman ibadun hajji.
Bayan ka mahajjata ga al'ummar jihar Kebbi, ya Allah ka haɗa mu da gafara akan wannan abin. Ka ba mu nasarori, Allah subhanahu wata'ala, kuma wannan nasarar da muka samu ba ta mutum guda ɗaya ce ba, tamu ce mu duka. Kowa ya yi ƙoƙari, amma kuma wajibi na aka ce yabon gwani ya zama dole. Mu yabi shugabanmu mai girma gwamnan jihar Kebbi, irin jajircewa, sadakar da kai, ba da goyon baya, ganin cewa al'ummar jihar Kebbi ita ce kan gaban shi, talakawan jihar Kebbi su ne kan gaban shi. Jihar Kebbi ita ce abin da yake kwanci da ita, ita yake tashi da ita. Mun gani kuma ya zama abin koyi ga jihohi da yawa na Najeriya. Yau ga mu ɗan ƙalilan muka rage daga cikin kusan mutum dubu kusan huɗu. Wannan abin wa Allah godiya ne. Ba mu samu rashi na kowane mahajjaci ko ƙwara ɗaya ba. Wannan ba wayonmu ba, ba dabarar mu ba, ba kuma dabarar kowa ba. Allah na ya ga dama ya haka. Mun samu rashin lahiya wadda ta mutum ɗaya, kuma wannan mutum ɗaya ina ƙara haɗi, ina ƙara nanatawa.
Mahajjatan sun bayyana godiyarsu ga Allah Maɗaukakin Sarki bisa ba su damar sauke wannan babban nauyi na addinin Musulunci, tare da yabawa gwamnatin jihar da jami'an kula da alhazai kan irin kulawa da goyon bayan da suka samu a tsawon zamansu a ƙasa mai tsarki. Al'ummar jihar Kebbi da dama na ci gaba da maraba da dawowar mahajjatan tare da addu'ar Allah ya karɓi ibadunsu, ya gafarta musu kurakuransu, ya mayar da su gida lafiya. Aminu Garba, Birnin Tudu, Bakandamiya TV.